Kamar yadda aka tashi da aiki a yau na hana bin wasu hanyoyi ga baburan adaidaita sahu a jihar Kano wanda suka hada da Hadejia Road da Gwarzo Road. Kuma bayan dukkanin koke da gwamnati ta saurara na al'umma, mun zagaya mun ga abubuwan duk da suka faru, kuma gwamnati ta yarda da cewa kamfanin da suke gudanar da wannan sufurin, wannan aiki, ba su gama shiryawa yanda al'umma ba za su samu raɗaɗi na rashin samun abin hawa ba. Wasu ɗalibai sun tattafi a ƙafa, wasu al'umma sun tattafi a ƙafa saboda motocin ba a fidda su gaba ɗaya ba. Ma'ana kamfani bai gama shiryawa 100% ba. To gwamnati ta amince a daidaita sahu su ci gaba da hawa kan waɗannan tituna, kuma motoci su ci gaba da aiki akan wannan tituna har zuwa lokacin da za a tabbatar da kowane tsari ya kammala don ɗaukar mataki na gaba. Bayan haka, gwamnati ta umarci ni na yaba wa shugabancin adaidaita sahu na ɓangarori daban-daban, musamman yadda suka yi hankali a wannan karo, ba su shiga wani abu na zanga-zanga ba, ba su shiga wani abu na yajin aiki ba. Kuma mai girma gwamna ya yi umarni waɗannan ƙungiyoyi na adaidaita sahu da su je ta ƙarƙashin shugabancinsu na ƙungiyoyinsu su kawo sunaye na cluster mutum goma goma, manyan motocin da wanda za a ƙaro da wanda ake da su a ƙasa. Gwamnati za ta yi tsarin ba wa su matuƙa. Wannan shine kullum abin da muke gaya wa 'yan adaidaita sahu, musamman shugabanninsu, cewa ita ɗa'a tana samar da abubuwa na alheri ga bawa. Rashin ɗa'a kuma babu abin da yake haifarwa sai sharri. To wannan ɗa'a da biyayyar da suka yi, kuma suka yi kira ga gwamnati da ta dube su, kuma suka yi kira da su matuƙa a daidaita sahun su yi biyayya ga umarnin gwamnati, gashi ya jawo musu alheri. To muna fatan wannan zai zama alheri ga al'umma, zai zama alheri ga gwamnatin jihar Kano da su kansu 'yan adaidaita sahu. Muna fatan Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa a yi wannan al'amura lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
In English, sir. Sorry, bari ya yi mana da Turanci.
Sorry, ai tambayoyi ne ya
Ai, duka da sai a haɗa gaba ɗaya.
Bari ya gama sai ya tambaye mu.
Oyoyo, oyoyo, freedom, oyoyo.